Ina jiye mana tsoro na abin da zai kai ya kawo, saboda akwai mutane ɓata gari, zaune gari banza, da irin wannan lokacin da rana suke so, wanda za su fito su maida abu ya zama fitintunu a cikin al'umma. Ya zama in aka ce ma ga abincin ka zo ka ci, baka da hanya da zaka fita ka je ka ci abincin, tunda an haddasa wa ƙasa masifa. Kamar yadda ƙasashe muke gani irin su Sudan, Libya da sauran dai ƙasashe wanda suka yi ba su dace ba. Saboda haka muna kira ga matasa da al'ummar Najeriya gaba ɗaya da dai mu ƙara haƙuri, kuma in za a yi wannan abu a san matsayin da za a ɗauka, a san hujjoji da ya kamata a fito da su. Sunana Hajiya Samira Kabir Nasir. I'm a businesswoman, kuma I own an foundation, Nasir Kabir Foundation.
To, me manufa Me manufa na wannan foundation naki?
SKN. Foundation. Eh, manufa na foundation ɗina shine ina son ya zama mata da yara suna samun tallafi da taimako a rayuwarsu. Duk wani abu da ya kasance na rayuwa, misali wajen haihuwa ne, a wajen ilimi ne, taimako, ya zama suna samun tallafi mai kyau. Ya zama kuma suna karɓar haƙƙoƙinsu, misali kamar mata da ake cin zarafinsu.
Zuwa yanzu wani aiki da wani aiki ƙungiyar nan ta gabatar?
Eh to, gaskiya ƙungiyar nan ta yi aiki most especially a maternity hospitals da yawa.
Na'am.
Akan tallafawa mata da kayayyaki da ba su da na aihuwa, da wanda kuma suke shiga wajen aihuwa ba su da kuɗin da za su iya biya. To mun yi irin wa'annan ayyukan, kuma less privileges ma, kamar abinci, tallafi na abinci, muna programs da azumi da ba azumi ba, riverine areas, ƙauyuka, duka mun yi ayyuka da dama.
Kamar ta yaya ita wannan ƙungiya take samun kuɗin da take tallafawa mutane?
Eh to, Gaskiya yawanci ta dai businesses ɗinmu muke samu muke tallafi.
Na'am. Akwai wani support da kuke samu daga gefe?
Saboda duba da gaskiya ba ma samun support. For now dai mu muke yi da kuɗinmu, muke ƙoƙari dai muke tallafawa. Muna son kuma, duba da yanayi da ake ciki, mutane su fito su ma, kar a bar wa gwamnati ita kaɗai wannan magana tallafi da taimako, mutane su ma su fito individual, duk da dai wasu suna ƙoƙari, a ci gaba da tallafawa mutane. Kamar yanzu matsalar da ake ciki ita ce yunwa. To ai ƙoƙari dai a samu sauƙi. Duk wanda yake da ɗan uwa kusa da shi wanda ba shi da, ko maƙoci ne, to duk dai ta halin da ya ga zai iya taimaka mishi, sai ya yi ƙoƙari ya taimaka. Sai kuma yanayi da ake ciki, muna son mu fahimtar da mutane akan maganar zanga-zanga da ake so a yi. Eh, zanga-zanga ba laifi ba ne, mutum ya fito ya nemi 'yancin shi, tunda a dimokuraɗiyya muke. Yana da kyau mutum ya fito ya nuna rashin jin daɗin shi a halin da muke ciki, saboda gaskiya ana cikin wani hali sosai sosai. To amma kuma ina jiye mana tsoro na abin da zai kai ya kawo, saboda akwai mutane ɓata gari, zaune gari banza, da irin wannan lokacin da rana suke so, wanda za su fito su maida abu ya zama fitintunu a cikin al'umma. Ya zama in aka ce ma ga abincin ka zo ka ci, baka da hanya da zaka fita ka je ka ci abincin, tunda an haddasa wa ƙasa masifa. Kamar yadda ƙasashe muke gani irin su Sudan, Libya da sauran dai ƙasashe wanda suka yi ba su dace ba. Saboda haka muna kira ga matasa da al'ummar Najeriya gaba ɗaya da dai mu ƙara haƙuri, kuma in za a yi wannan abu a san matsayin da za a ɗauka, a san hujjoji da ya kamata a fito da su.
Kamar kina ganin cewa yanzu yayi wuri a ce za a shiga irin wannan abu kenan?
Na zanga-zanga?
Mm.
Eh to, ba wai yayi wuri ba, bai yi wuri ba, amma dai mu abin da muke gujewa, kamar yadda na faɗa, akwai mutane zaune gari banza da suke so su haddasa masifa. Kaga wani daga zanga-zangan nan akwai ɓarayi, properties ɗin mutane, lives ɗin mutane, kar ya escalating ya koma ya zama fitina. Shine abin da muke gujewa, tunda mu ma a karan kanmu ƙungiyata tana ƙoƙarin kare haƙƙin mutane da kuma ba da zaman lafiya. Muna supporting a zauna lafiya a ƙasa, al'umma su haɗa kansu. To kaga ba za mu so abin da za a zo a tada hankali ba, wanda wani jira yake fitina ta zo ya je wa mutane ta'adi. Wanda in an zo an ce ga abincin ma, in fitina ta tashi, yanzu kamar Sudan da suka yi zanga-zanga akan biredi, yanzu ga shi garurukansu sun zama kufe, kowa ya fita ya bar garin saboda ba zaman lafiya. To shine abin da ake gujewa.
To a ƙarshe, wane shawarwari ko wane kira kike da shi da za ki rufe?
Eh to, shawarwari, ina kira ga gwamnati ta ƙara ƙoƙari akan ta samar da sauƙi a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, saboda ba mu da ƙasar da ta wuce ta, ba inda za mu je da ya wuce ta. A samu sauƙi, mutane su ma su samu sauƙi. Kuma kamar yadda na faɗa daga farko, in kana da shi kai ma kai ƙoƙarin taimakawa na kusa da kai da ɗan uwanka.